Asirin mallakar zuciya. Eh, wannan asiri ne wanda za ka mallaki iya zuciyar mutum, gundarin zuciya. Akwai mallaka da za ka ji mutane su ce wai sun yi mallaka sau ɗaya, sau biyu, buƙatar su ba ta biya ba. To ai sunan kake mallaka. Eh, kawai za a ce wai ya sunansa, sai a zo a yi ta aiki a kan sunan wane, a yi ta aiki a kan sunan wane, an manta da zuciyar. Eh, kamar yadda wasu suke cewa wai ana ta dukan jaki, wai ana ta dukan turke ga jaki tsaye. To wannan shine, wannan asiri ne wanda zuciyar mutum za ka mallake ta, ta yadda za ka dinga sarrafa zuciyarsa sai yadda ka yi da shi haka zai bi. Eh, zai dinga bin ka sau da ƙafa. Eh, zai dinga yi ma biyayya kamar raƙumi da akala, kamar sarki a cikin bayinsa, haka zai dinga yi ma biyayya. Wanda za ka iya yi a kan mace, za ka iya yi a kan budurwarka, bazawararka ko matarka ko wata mace daban. Haka za ki iya yin wannan asiri a kan saurayinki, bazawaranki ko mijinki ko kuma wani namiji daban. Wanda wannan asiri na mallaka ne mai zafi na gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Mutanen Gine, Faransa, duka muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing, ta yadda duk lokacin da muka ɗora sabon asiri zai zo gare ku kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. To kamar da muka saba zuwa da asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallakar zuciya. Eh, ga wanda zai mallaki budurwarsa, bazawararsa ko matarsa ko wani mutum daban. Kana so ka mallaki mutum ya dinga yi ma biyayya sau da ƙafa kamar sarki a cikin bayinsa. To wannan asiri ne wanda za ka mallaki mutum. Ko kina so ki mallaki bazawaranki, mijinki ko kuma wani mutum daban, kana bala'in son shi amma shi kullum cikin shama ƙanshi yake, kullum cikin jama aji yake, kullum cikin wulaƙanta ka yake. To ga asiri na musamman wanda za ka mallaki mutum. Eh, za ka yi mai mallaka wacce in ka mallaki mutum zai iya rabuwa da kowa a duniya saboda kai. Zai iya rabuwa da duk wani abu. Za ka mallaki mutum tare da duk abin da ya mallaka da wannan asiri mai albarka. Yadda ake aikata wannan asiri, za a samu tinkiya, lafkekiyar tinkiya, lafiyayya, ƙosasshiyar tinkiya ake samu mai kyau, babba ba wai ƙarama ba. Yauwa, kamar yadda kake gani mu ga tinkiyar ma mun yi aikin jiya jiya, in sha Allah. Kuma aiki ne wanda a ranar da ka yi shi ranar buƙatar ka za ta biya nan take, in sha Allahu. To za a sau da wannan tinkiya. Aiki ne na yasin ake yin sa. Yasin ce ake karanta ta ƙafa 1000. Eh, yasin daga farkonta zuwa ƙarshen ta ƙafa 1000 sai a yanka wannan tinkiya. Amma idan za a fara karanta wannan yasin, duk sanda za a yi ta, yauwa, za a shafa turaren malakutu a jiki da turaren wannan turaren na zuhurun mai hoton ƙadangare. Za a dinga shafa shi har a gama. A cikin kwana 3 ake so a kammala aikin. Sai a yanka tinkiyar, a raba naman 82 a sadaukar da shi.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna
ƙararrawa ta yadda za ku dinga.